Taron wanda ya gudana a birnin Yamai ya samu halartar maza da mata waɗanda suka zo domin kallon yadda ake sarrafa abincin gargajiya daga alkama, wanda a wannan lokaci jihar Agadas ce ta kawo tata fusa'a ta sarrafa alkama wajen yin abinci kala-kala, kamar yadda shugabar wannan tsari ta yi bayani.
Yau Agadas ce ta zo ta gwada mana abincin da suke yi da alkama, alkama kawai. Kuma mun yi abinci kala iri 10, amma ba su kare ba, abu suna da kingi wanda ba mu iya gwadin su kwa. Mai mun so mu tara mutane don su zo su ga abincin namu na Nijar tubarkalla yana da yawa. Muna so bayan Agadas Difa ta zo, sa'an nan Doso, sa'an nan Maradi, har mu kai ga Zandar, sai mun yi duka jahohi, shi muke fata. Ga abun ne vraiment akwai shawa gare shi, paske ana ganin Nijar babba ce, kuma ana ganin kowace jiha akwai abun da ta ba ƙarfi cikin abinci. Don ya kamata kowa ya san abun da ake ci wani wuri, kuma duka mu ba juna ƙarfi, kuma mu zanki noma abun da muke nan ga ci.
Ita dai wannan mata mai suna Hamidatu Ila mai kasuwa, babban burin da ta sawa gaba shine na ganin al'umma, musamman ma mata da sauran masu gidajen dafa abinci, sun koyi yadda ake sarrafa abincin gargajiya daga abubuwan da ake nomawa a nan Nijar, ta yadda za a riƙa samar da abinci mai lafiya da inganci kamar su kuskus da ake yi da alkama wanda mata ke yi da hannayensu.
Tsakin muke fara samun ruwa muna tada shi, sa'an nan mu sa gari sai mu saba mu tada. Haka nan ne muke yin kuskus na alkama. Mu da muka taso ma shi ne ake yi. Gurasa ma haka nan ita yanzu ga ta can mun jiƙa ta, sai in ta tashi sai mu liƙa, ita ma ta alkama ce zalla, babu fulawa.
Baya ma ga wannan dambu ko kuskus da ake yi da gari da kuma tsaki na alkama, akwai kuma fankasu da shi ma ake yin shi da alkama, inda ake niƙe alkama a mashin sai ta zama na gari, a tankaɗe ta sai kuma a kwaɓa ta, daga bisani a yi fankasu da ita. Daga cikin abincin da aka yi domin koyar da jama'ar birnin Yamai abincin gargajiya na jihar Agadez, akwai tuwon alkama da ake haɗa shi da miyar malfiya, akwai kunu na alkama da ake saka dabino da cuku a cikinsa, akwai kuma shi ma wani irin tuwo da ake yi da alkamar da ake kira makufe, wanda ake sanya nama a cikin tuwon, wanda cin shi ma ba sai da miya ba, da kuma wani abincin da ake kira alfitat, sai kuma burikada da ake yinsa a can yankin Bilma na jihar Agadas.
Muna nan ga yi 33 turu, ana ce mishi burikada ko kuma fufuwa ake ce mai da barbarci. Shine muna nan ga yi nan ga. Abincin gargajiya ne na bare-bare. Kowane lokaci ana yi, amma an yi yin shi wurin biki kamar bukukuwa haka, ko kuma ga sallah, ko kuma in kana son ka kai ma wani babban ka abinci.
Bayan ma ga Turawa da suka zo domin koyon yadda ake yin tuwon gargajiya na nan Nijar, musamman ma na jihar Agadas. An kuma samu halartar masana a fannin ciyarwa da suke baiwa waɗannan mata masu dahe-dahe shawarwari domin inganta abincin da suke yi ta yadda zai ƙara amfani sosai a jikin ɗan adam.
To gaskiya abun ya yi kyau fi sabila, tunda ni yau ma na ma wadda ta yi shirya wannan abu na ce mata ta ci gaba da yi. Yau Agadas, gobe Tilaberi, banda gobe Maraɗi, kullum duka a zo a yi, tunda zamani yanzu yara da dama ba su iya abinci irin wa'in da muke na uwayenmu ne. Muni ma yau da na zo abin da na iya ma na ƙara gane wani abu. Tunda wani abu sai a kwatanta maka biyo, ni yau da ido na ban je Agadas ba amma na koya. Kuma akwai kayayyaki da aka kawo na saidawa, kuma dukan suna da mahimmanci ga jikin ɗan adam.
Ilahirin mata da mazan da suka halarci wannan haɗuwa ta sarrafa alkama domin yin abinci iri-iri da ita wanda 'yan jihar Agadez suka nuna sun samu gamsuwa da abin da suka gani kuma suka ci, domin 'yan magana ke cewa gani ya kori ji, koma da yake da dama sun yaba yadda aka nuna musu yadda ake dafa rago ba tare da an saka ruwa ko mai cikin dahuwar ba,